Yanzu na ga Anisa tana ƙoƙarin fita.
Awwal, na yi da na sanin Anisa a rayuwata.
Tabbas Anisa ba ta kanta da kanta adalci ba. Na fahimci zuciyarta kamar dutse take, babu wani abu da zai iya tausasa ta.
Ni kuma zan zame mata tamkar garwashi. Don wallahi duk lokacin da muka haɗu sai na ƙona ta.
A'a Sadiq, a'a, ba haka za a yi ba.
Me kake nufi da a'a, Awwal?
Kar ka yi haka.
Me yasa ba zan yi hakan ba?
Idan kai wani abu mara daɗi akan Anisa, to ka sani kanka ka taɓa wuƙa da kanka.
Ban gane ba.
Ina nufin Aisha za ta fi kowa jin zafin haka, duk da kasancewar Anisa ba ta yi ma Aisha adalci ba.
Irin su Anisa sai da haka, Awwal, domin na fuskanci cewa ni kaina idan na yi wasa, wallahi wata rana sai na rasa kaina.
Kin ga mai rabo sai ya ɗauka.
To na shirya, ɗan halak ka fasa, amma ki sani ni ce da nasara ko da tsiya ko da tsiya-tsiya.
Wannan kuma ya rage naki.
Ya rage namu dai. Ke 'yan rainin hankali, wannan shine kashedina na ƙarshe, maci amana kawai.
'Yan rainin hankali dai, maciya amana dai. Naga ke nan mijin yayarki ne, uwa ɗaya uba ɗaya. To wani ƙwarin gwiwa kike da shi akan haka?
Lallai ma duniya babu gaskiya. Wato ashe likimo kika yi ko? To ki sani ba za ki taɓa yin nasara ba.
Ai kuwa ni ke nake da nasara. Saboda ni suna na ma kenan nasara.
Saboda haka na sani yadda yake da kaddara mai kyau ko mara kyau, ke ma haka ne. Saboda haka muka yanke shawara da Sadiq ya sama miki abokiyar zama.
Aisha, Aisha, kawo, cross, Aisha.
Ba ma a mafarki hakan zai tabbata ba, a zahiri zai tabbata. Da shaidawar kowa, sannan da amincewar kowa, da gamsuwar kowa, matuƙar da rai da numfashina. Na ɗaga musu ƙafa ne kawai, amma tunda abin ya zo da haka, zan yi duk yanda zan yi domin in ga cewar Sadiq na mallake shi a tafin hannuna, in juya shi yadda nake so. Duk ranar da burin nan nawa ya cika, zan ji ni kamar na fi kowa a duniya. Zan zamo kamar sarauniya mai dakaru, mai ƙarfin iko, in zuba mulki yadda raina yake. Zan bambanta da sauran mata, zan zuba mulki yadda nake so. Zan yi rayuwata kuma yadda nake so. Wayyo Allah na daɗi, Nana, ki taya ni da addu'a, domin duk ranar da burin nan nawa ya cika, ke ce abokiyar shawara, saboda ke kaɗai ce kike bani ƙwarin gwiwa akan wannan burin nawa. Ina zuwa Nana.
Ce duniya hayaƙinta babarin ta riba ce, wa yake ganin wannan za a lamunce, tunda dai zumunci tilas ba za a daina ba.
Kina burge ni. Na gode. Kin dace da Sadiq. Na gode. Za ki kyau a matsayin matarsa.
Na gode.
Amaryar Sadiq.
Ni ce.
Uwar gidan Sadiq.
Daga ni babu wata.
Ƙarya kike Anisa.
Albishirin kuma abota kallon fina-finan Hausa, musamman masu kallon YouTube channel tsinmu da muke kawo muku shirye-shirye na musamman.
Ki zuba ido ki sha kallo.
Allah ya tsine miki albarka.
Shirin daga ofis.
Shirin Ni da Mijin Yayata shiri ne wanda muka kawo muku kashi na ɗaya, kashi na biyu, a yanzu haka kuma kashi na uku yana nan tafe. Ni da Mijin Yayata.
Soyayya da Sadiq yanzu na fara.
Ban fahimce ki ba.
Kuma ni san Sadiq yanzu na fara.
Ya isa haka.
Na kamu da san shi.
Me yasa ina ki yarfe akan namiji guda ɗaya?
Na so shi ɗin.
Ko gawar Sadiq wallahi ta fi ƙarfin ki.
Turka-turkar da suka buga sabon salo ne i bayyana, turka-turkar da suka buga sabon canji ne izo, a ina lissafin ya fara kuma a ina zai kare.
Wani zai raba ni da kai ɗan autan maza?
Ni ce.
Wallahi ba zan ci gaba da zama a cikin gidan nan.
Wani ya faru ne?
Aljanu ne a ciki.
Ni da Mijin Yayata sun buga bindiga sai dai a ruwa ta tashi, a wani lokacin kuma a cikin ruwa ake yayin bindigar.
Me yasa ba ka ɗaukan shawara ne?
Saboda shawara cuta ce.
Kana ina ne Sadiq? Lokaci yayi da ya kamata ka bayyana min kanka a rayuwata.
Amma matsawar muna rayan ni kuma zan baki mamaki akan Sadiq.
Saboda me?
Soyayya ce.
Allah ya isa tsakanina.
Ni da Mijin Yayata, kurman baki kurman mai lissafi ne. Ku yi subscribing ku danna ƙararrawa a tashar mu mai suna Rayuwa 24. A nan ne kadai za ku fara kallon wannan ƙatatan shiri Ni da Mijin Yayata. Wannan shiri zai riƙa zo muku ne duk ranar Laraba misalin ƙarfe 8 na dare. Na haka sai ku tara Ni da Mijin Yayata.
Na zan girma Allah ka kira mu ba su raba ni da su.
Ba 'yan hizba ba, ko duniyar sojoji za ka ɗauko, sai dai ka ɗauko.
Mashirin wannan shirin Musa Adam Ramus, wanda ya ba da umarni Usman Adam.